6041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta da muna Asabar ne 21 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa ɗan adam mafi sharrin maƙiyinsa, babban maƙiyinsa, wanda kuma zai yi ta nuna masa ƙiyayya ƙarara har tashin alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala ya nuna annabi Adam shaiɗan Iblis, ya ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ya ce wannan maƙiyinka ne kai da matarka, kada ku yarda ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala, za ka wahala. To haka kuwa shaiɗan ya zama maƙiyi ga annabi Adam alayhi salam. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa sai da ya kutu-kutu ya ga ya fitar da annabi Adam alayhi salam da shi da matarsa Hauwa daga gidan aljanna da Allah ya sa su. Sannan kuma bai ƙyale ɗan adam ba, haka ya ci gaba da bibiyarsa. Allah ya gaya wa ɗan adam cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lallai shaiɗan maƙiyinku ne, don haka ku riƙe shi a matsayin maƙiyi, ba komai yake yi ba face kiran mutanensa, ƙungiyarsa don su zamo ‘yan wuta tare da shi. Tun daga wannan lokaci ɗan adam, shaiɗan ƙarara ya fito nuna wa Allah subhanahu wata'ala cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba, kuma duk abin da zai yi ya ga ya ɓatar da ɗan adam, ya lalata masa rayuwarsa ta duniya, ya lalata masa rayuwarsa ta lahira, to zai yi. Yake gaya wa Allah subhanahu wata'ala cewa ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Shi kaga wannan ɗin da ka girmama shi a kaina, in har kai bani jinkiri zuwa ranar alkiyama, to sai na batar da shi da zurriyarsa gaba ɗaya. Haka nan ya tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala ce fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace to Allah, tunda ka batar da ni, la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici, wato na kare musu hanyarka wacce take madaidaiciya, na hana su binta. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan sai na zo musu ta gaban su da ta bayan su da kuma an aymanihim wa an shama'ilihim, ta daman su da ta hagun su, wala tajidu aktharahum shakirin, kuma ba za ka samu yawancin su masu godiya ba. To haka nan ya riƙa cika baki gaban Allah subhanahu wata'ala, yana nuna wa Allah subhanahu wata'ala cewa tunda dai har ya ɓace a dalilin rashin girmama annabi Adam alayhi salam da bai yi ba, kuma Allah ya kore shi ya la'ance shi, to shi kuma zai ci gaba da fafatawa da ɗan adam tunda aka karrama shi a kansa, ba shi kaɗai ba, shi da zurriyarsa. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa to shaiɗan maƙiyinku ne, ku bai da shi maƙiyi. Duk wani abin da aka ce na shaiɗan ne, yana da dangantaka da shaiɗanu, to ku guje shi. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar wa shaiɗan wannan damar ta yayi fafutuka na ya halaka ɗan adam, shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana ba wa tsarkakan bayansa kariya.
Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi, kowane annabi muka sanya masa makiya daga shaiɗanun mutane da na aljanu, shaiɗanun aljanu da mutane. Sashin su yana yi wa sashi wahayi da ƙyale-ƙyalen magana ta ruɗi kaɗai, wadda za su ruɗi mutane, zai ruɗi bayan Allah da ita. Haka shaiɗan maƙiyi ne, kuma duk wani abu da aka danganta shi da shaiɗan to wato halaka ce ga ɗan adam, ci baya ne ga ɗan adam, koma baya ne a rayuwarsa, ya yi ƙoƙarin ya guje shi. Shaiɗan ya yi ta bibiyar ‘yan adam tun daga wancan lokaci, tun kafuwar duniya har zuwa gobe, yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya ɓatar da mafiya yawa daga cikin ‘yan adam sun kama tafarkinsa. Allah kuma ya yi alkawari shi kuma zai tsare bayansa na ƙwarai wanda ba zai yi nasara a kansu ba. Lokacin da yake gaya wa Allah subhanahu wata'ala bima aghwaytani rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace ya Ubangiji, a dalilin batar da ni da kai, la uzayyinanna lahum fil ard, to sai na ƙawata musu a bayan ƙasa, wato sai na ƙawata musu barna a bayan ƙasa, kuma dukkaninsu sai na batar da su, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayinka daga cikinsu masu ikhlasi ko zaɓaɓɓu waɗanda ka zaɓa, to wannan ba ni da iko a kansu. Allah subhanahu wataala ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Allah subhanahu wataala ya ce wannan tafarki ne, wato tafarki ne miƙaƙƙe a gurina na kariya ga waɗannan bayi nawa zaɓaɓɓu, kuma bayin nan zaɓaɓɓu baka da iko a kansu, baka da wani sulɗan a kansu, sai wanda ya zaɓi ya bi ka daga cikin ɓatattu, to shi kenan wannan za ka samu dama a kansa. Haka shaiɗan yana ta bibiyar ɗan adam ta hanyoyi daban-daban. Ya bi wannan hanyar ya ga ɗan adam bai ba shi fuska, bai samu dama ba, to zai sake wata hanyar, zai ɓullo masa ta wata hanyar, haka yake ta yi har sai ya ɓullo masa ta hanyar da yake ganin zai yi nasara a kansa. Fara mutum mai addini ne ya fara ɓullo masa ta hanyar ya sa masa ƙin abubuwa na sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ba su zama farilla ba, sai ya fara sa shi yana gudar abubuwan da za a ce mustahabbi ne, sai ga to ai duk wannan ba dole ba ne, haka sai ya watsar da su. Daga nan kuma sai ya ƙawata masa abubuwan da suke makaruhai, abin da aka ce makaruhi ne, wato bai dace ba, ko da ba zunubi aka ce za a rubuta maka ba, to amma ba haka ya kamata ba, to sai ya ƙawata masa wannan. Daga nan kuma sai zo ya fara ƙawata masa ‘yan ƙananan laifuffuka, daga nan sai fara ƙawata masa manya-manya, daga nan in ba a yi sa'a ba sai ka ga ya shigar da shi har cikin abin da yake kafirci ne. Zai faro daga ƙanƙanan abubuwa, tun yana ganin ba komai ba ne ya riƙa yin su ko ya riƙa barin su. To a hankali a hankali sai fara barin manya-manya, kuma laifi ne a hankali a hankali sai fara yin manyan laifuffuka. Tunda yana yin ƙanana yau da gobe zai saba da su, shaiɗan kuma zai ta buɗe masa ƙofofi na ba shi uzuri, na kawo masa hanyoyin da zai kwantarwa da kansa hankali cewa ai wannan abun ba wani abu ba ne, wannan abun an yi saɓani, wannan abun ai wasu malamai sun ce ba komai. To da haka da haka da haka da haka har sai ya cire masa tsoron Allah daga zuciyarsa, ya zanto ko ma wani irin abu da zai iya yi. Haka nan idan mutum ya gan shi mai riƙo ne da addini, sai ya zo ya ƙawata masa riƙo da abubuwa da sunan addini wanda kuma ba addini ba ne, ya riƙa wuce gona da iri a cikin wasu al'amura, ya zo ya shiga ƙare-ƙare abubuwan da suke na wajibi ko waɗanda suke addini da aka sa shi ya ga cewa sun yi masa kaɗan, sai ya ƙaro da wasu abubuwa na bid'o'i. To daga nan sai ya fara ƙawata masa bid'a. To daga nan kuma sai ya ta shigar da shi cikin wasu hanyoyi har ma ya kai shi ga zandaka, ya riƙa jiji da kansa har ya riƙa ganin cewa shi ya ma fi ƙarfin wasu abubuwa na addini. Duk wannan hanyoyi ne na shaiɗan.
Ba lalle ne ya fito mutum ga da ga ya kai shi ga gurin da yake mai girma ba, amma zai biyo masa ƙananan abubuwa, sannan ya biyo masa ta abubuwan da yake so, abubuwan da ya ga yana sha'awa. In mara addini ne, ya zo ya ta ƙawata masa saɓon Allah, ta nuna masa saɓon Allah ɗin na ai ba komai, in kai ma za ka iya ka tuba, ai Allah mai karɓar tuba ne, Allah yana son ma bawansa ya yi laifi ya tuba kaza kaza, sai ya fara ƙawata masa saɓon Allah tun daga ƙanana har zuwa manya, har zuwa kuma a kai ga shirka, ga kafirci da sauransu. Kuma mai ibada ne sai ya shiga ƙawata masa abubuwan da suke na bidi'o'i wanda ba su da asali, ba su da tushe a addini, ya riƙa jefa shi a ciki da sunan addini, da sunan riƙo da addini, da sunan son addini, da sunan son manzon Allah, son mabiya kaza, son kaza, son kaza. To daga shi kenan a lokacin kuma sai ya ci riba a kansa, ya yi nasara a kansa, ya raba shi da hanyar da take ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanyar littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shaiɗan, kamar yadda ya gaya wa Allah subhanahu wataala cewa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, zan zo musu ta gaban su ta bayan su, wa an aymanihim, zan zo musu ta dama, wa an shama'ilihim, zan zo musu ta hagun su. Saboda haka zai ta bullowa nan ta nan ta nan ta nan ta nan, ya balla ya bullo ta wata hanyar ya ga bai nasara ba, to zai sake bin wata hanyar ita kuma ya ga gwada ya gani zai nasara ko ba zai yi ba. Don haka dole ne mutum ya zanto a faɗake, ya yi ƙoƙari ya yi ta neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaiɗanu, ya zanto ya sanya ambatan Allah subhanahu wata'ala shine aikinsa koyaushe, domin da ambatan Allah ne ake samun tsari daga shaiɗan. قل أعوذ بك من قل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Kace ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga waswasin shaidanu, kuma ina neman tsarinka daga shaidanu su halarto min. Saboda haka mutum ya kasance yana yawan neman tsarin Allah subhanahu wata'ala, yana ambatansa ko da yaushe, to a lokacin kuma shaidan zai riƙa yin baya baya, zai riƙa yin nisa da shi. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Sai in ka ambaci ubangijinka shi kadai a alqur'ani, za su juya baya suna masu gudu, to za su guje, ba za su iya sauraron ambatan Allah shi kadai ba. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa shaidan lokacin da za a kira sallah zai ruga a guje, idan aka gama kiran sallah zai dawo, aka sake yin kiran sallah, aka sake iqama zai ruga a guje, in kuma aka gama iqama aka shiga sallah zai zo ya ci gaba da yawa mutum waswasi har ya mantar da shi abin da ya sallata a sallarsa. Saboda haka shaiɗan, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa, shaiɗan ya wato ya ɗare bayan mutum ne, ya kama wuyansa, ya saƙalo wuyansa, ya kuma sa wato kafa bakinsa akan ƙoƙon zuciyarsa, yana masa raɗa, yana masa waswasi. To da sanda zai ambaci Allah, to shaiɗan zai rabu da shi, ko bai ambaci Allah ba, to shi kuma zai ci gaba da yi masa waswasi, zai ci gaba da jefa masa sake-sake a cikin zuciya. Zaka abubuwan da suke faruwa a rayuwar ɗan adam na laifuffuka, na saɓon Allah, na yin abin da bai dace ba, na barin abin da ya wajaba, na barin wajibi, na ainihin cutar da wasu, yin abubuwa na fitsara, duka wannan amalin shaitan ne, aikin shaiɗan ne. Kuma wannan alkawari ne da yawa Allah cewa sai ya kwashi mafi yawa daga cikin mutane sun tafi jahannama tare da shi. A lokacin kuma da aka shiga jahannama, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama hisabi, ɗan wuta da aka tafi tura su wuta tare da Iblis, a lokacin kuma zai tashi musu wata huɗuba ta ban haushi. Qala ash-shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adakum wa'dan wa'adakum wa'adakum wa'dan fa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah subhanahu wata'ala ya muku alkawari, ni kuma na zo na yi muku nawa sai na saba muku. Allah subhanahu wata'ala ya muku alkawari, ni kuma na zo na yi muku alkawari na saba muku. Inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa antum bimusrikhi.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Ya zo ce wa mutane shedan bayan an gama shari'a, sai ya zo ce Allah subhanahu wata'ala ya yi muku alkawari, alkawarin gaskiya, ni kuma na zo ina muku nawa, fa akhlaftukum, kuma na saba muku, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba ni da wani iko ko ba ni da wata hujja da na nuna muku, kawai dai na kira ku ne zuwa ga halaka, na kira ku ne zuwa ga hanya ta kuka an samu. Fala talumuni wa lumu anfusakum. To yau kar ku zarge ni, zarge kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ba za ku iya taimako na ba, ba zan iya taimaka muku ba. Wato dukkan mu a nan wato a matsayi ɗaya muke, ba wanda zai iya taimaka ma wani. Dukkan mu muna cikin jahannama tare, ba wanda zai iya fitar da wani. Fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ce duk abin da ma kuka haɗa ni da shi a da can, to na kafirce masa yanzu, ban yarda da shirkar da kuka yi min ba. Wato ya barranta da su, ya ce ba ruwan shi da su. Allah ce lalle azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka wannan shine ƙarshen wanda ya daka ta shaiɗan a nan duniya. Shaiɗan yana ta masa huɗubobi na ƙarya, yana ta nuna masa wasu abubuwa, kamar yadda Allah ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Ya'iduhum wa yumannihim, yana ta musu alkawari, yana kuma ta sa musu gurace gurace. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ba kuma komai shaiɗan yake musu alkawari ba sai ruɗi kawai. Kawai ruɗarsu yake yi, ba gaskiya yake gaya musu ba. Don haka dole ne sai ɗan adam ya yi kaffa kaffa, dole ne sai mutum ya yawaita ambatan Allah domin ya samu ya kare kansa daga sharrin shaiɗan. Ba haka ba shaiɗan ya riga ya ci riba a kansa, to zai zo kuma daga baya yana da dama abinda ya yi wa shaiɗan biyayya da shi, kuma da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya kama shi da shi da Iblis ɗin da ya wa biyayya, ya jefa su cikin wutar jahannama ranar da babu wanda zai iya taimakawa kowa, kowa yana ta kansa. Allah tsare mu.
To amin summa amin. Malam Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam, shin addu'a tana iya kawar da abin da Allah ya kaddara wa mutum?
Ita kanta addu'a tana cikin ƙaddara. Idan Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa mutum faruwar wani abu kuma ya rubuta masa zai yi addu'a, Allah ya yi masa, to ita ma addu'a tana cikin ƙaddara. Don haka abu in ya samu mutum yakan yi addu'a. Ita addu'a ɗin ita kan zo da abin da zai canza waccan ƙaddara ɗin, ba kuma wai ƙaddara ce ta canza ba. Addu'ar daman can Allah ya riga ya rubuta zai yi ta, kuma Allah subhanahu wataala ya rubuta zai kawo masa abin nan. Wannan shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu al-qadara illa addu'a. Ba abin da ke mayar da ƙaddara sai addu'a. Abin da aka riga aka rubuta, to mutum yayi addu'a, to wani addu'a ɗin ita kanta tana cikin abin da Allah ya ƙaddara, wadda da ita ce zai canza masa waccan ƙaddara ta farko. Allah ya rubuta wannan. Allah yana cewa yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Wato Allah yana goge abin da ya ga dama ya tabbatar da wanda ya ga dama. Asalin littafin shine Lauhul Mahfuz, yana wajensa. Saboda haka ita addu'a ita ma ƙaddara ce. Kuma abin da duk mutum ya roƙa aka canza masa, to dama abin da Allah ya rubuta cewa zai yi addu'a, wani addu'ar kuma za ta canza waccan ƙaddarar ta farko.
To sai wannan take cewa malam, mace ce mai zaman kanta take son ta yi istibra'i, amma ta ɗauki lokaci ba ta yi tarayya da namiji ba wanda ya kai adadin istibra'in a baya. Take cewa idan yanzu ta yi niyyar yin istibra'in domin za ta yi aure, za ta lissafa da waɗancan kwanakin ne ko kuwa za ta fara lissafi ne daga lokacin da ta ɗauki niyyar yin istibra'in?
Shi istibra'i shine mace ta yi al'ada sau ɗaya don tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki. Wato don abin nan li bara'atir rahim, shi yasa ake ce masa istibra. Tana neman sanin cewa mahaifarta ba ta ɗauke da ciki. Don haka ita al'ada ɗaya ce. Yayin da mace ta sadu da namiji ko ta hanya abin nan, ta hanya mai kyau, ko kuma a ce baiwa ce lokacin da ake da bayi aka sayar da ita, to akwai buƙatar ta istibra'i, ko aka kamo ta daga wurin yaƙi ta zama ribatacciya lokacin da ake kama bayi, To za a buƙaci istibra'i, shine ta yi wannan al'ada ɗaya don a tabbatar cewa ba ta ɗauke da cikin wani. Yayin da mace ta yi zaman banza, in ta tuba za ta yi aure, to za ta yi al'ada ɗaya. Saboda haka in ta yi wannan al'ada ɗaya ta tabbatar da cewa to ba ta ɗaure da ciki, shi kenan sai ta yi abin nan. Amma in ta daina wannan abin da take yi, ta jima ma bata kusanci ɗa namiji ba, wataƙila ta ma yi al'ada sau nawa ma bayan wannan, ta ci aurenta za ta yi tunda ta riga ta tabbatar da cewa babu ciki. So ba wani abu ne da sai ta yi masa niyya, da can ba ta yi niyyar ba, yanzu kuma ta ƙulla niyya sannan ta yi shi, a'a. Dama abin da ake buƙata dai a tabbatar ba ciki, kuma ta yi ɗau lokacin da ba ta tare da wani ɗa namiji, sannan kuma ta yi al'ada ta tabbatar da cewa babu ciki a jikinta, za ta yi aure in ta so daga lokacin.
Sannan shi kuma yake cewa malam, shin akwai alhaki ga wanda bai tsaya wa traffic light ba a yayin da yake ganin cewar zai iya wucewa ba tare da ya haɗa haɗari ba, ko kuma babu wasu masu wucewa daga sauran ɓangarorin biyu?
Irin waɗannan traffic light da sauran abubuwa da ake kawowa ake tsarawa na tsara zirga-zirga da sufuri da tafiye-tafiye da abubuwan hawa, wani abu ne wanda shari'a ta yarda mutane su tsara abubuwan da za su taimaka wa rayuwarsu wanda yake da maslaha a ciki. Wani abu da yake da maslaha a cikin rayuwarsu, shari'a ta ya ba wa mutane dama su yi tsarin da suke ganin cewa wannan zai tabbatar musu da maslaha, musamman tsarin da zai kiyaye haɗurra, zai kiyaye salwantar rayuka da salwantar dukiya. Wannan tsari ne wanda yake babba, musulunci kuma daman ya ginu akan kare dukiya da kare rayuka. To daga ciki akwai irin wannan traffic lights da ake yi, wato fitilun kan hanya, wanda sukan tsara in aka zo magamar hanya za a tsara wucewar masu zuwa daga wannan ɓangare da masu shigo fitowa daga wannan ɓangare, kowa ya zo wuce a lokacin da aka tsara masa ba tare da an samu wato haɗuwar motoci biyu a lokaci guda ba. To kaga wannan tsari ne da ya wajaba kowa ya bi, saboda dole ne a samu a kiyaye rayuka, a kiyaye dukiya. Rashin bin tsarin zai haddasa asarar rayuka, zai haddasa asarar dukiya. Saboda haka wannan ba mustahabbi ba ne, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka ƙi bi, wajibi ne dole ka bi saboda a samar da wannan tsaro. To idan ya zanto mutum yana ba wa kansa cewa zan iya wucewa duk da an tsayar, ko yanzu ba motoci bari in wuce, to wannan wata ƙofa ce ta a saba da karya dokar. In an saba da binta ana tsayawa, sawa'un lokacin da kake ganin kana da damar ka wuce amma dai fitila ta tsai da kai, ko lokacin da kake ganin ma ba motoci ta ɗaya ɓangaren, ko ba wanda yake kallon ka cikin jami'an tsaro da zai jami'an kula da sufuri da suke kan hanya da za su iya kama ka su ci ka tara, babu su a gurin. To amma dai kana tunanin cewa wannan abu ne na tsari kuma tsakaninka da Allah kake ƙoƙarin ka ɗabbaƙa, to saba wadda za ka yi wannan ita ce za ta sa ka ɗauki abin da muhimmanci kuma ya zama ya bi jikinka. Amma idan ka saba kana wucewa, to wata rana wannan taƙdirin naka na cewa za ka iya wucewa wani bai zo ba zai iya zuwa da kuskure. Kuma wani ma in ya ga ka yi shi ma zai kwaikwaye ka, daga nan shi kenan tsarin za a ruguza shi. Shi yasa za ka ga ƙasashen da aka ci gaba wanda suke kula da irin waɗannan dokoki na kan hanya, za ka ga tsakar dare za ka shiga mota ka zo ba wata mota a gurin, amma idan ya zo wannan red light, wannan jar fitila ta kunna, to zai tsaya. Ko da ba kowa zai tsaya sai wannan koriyar ta kunna sannan zai tafi. Ba zai taɓa tafiya ba wai ya ce ai babu wannan. Ni na gagga wannan a ƙasashe da suka ci gaba wajen kiyaye doka. Amma mu ƙasashenmu za ka ga rana tsaka ana ta kokawa da wani yana kamar wayewa ce shi a tsere tsayawa, kamar shi wai ya waye, shi ba a isa a yi masa kaza ba. Wanda kuma ƙauyanci ne na ƙarshe, ƙauyanci na ƙarshe. Ka kasa kiyaye abin da zai zama maslaha gare ka, maslaha ga waninka. Ka je ƙasashen da suke da wayewar ta gaske ba za ka ga suna wannan ba.
Saboda haka bai halatta mutum ya karya dokar da aka sa ta ba domin kiyaye dukiya, domin kiyaye rayuka, ya riƙa karya ta da gangan da niyyar cewa shi ai bai hango hatsarin ba lokacin. Wanda kuma in kowa zai riƙa wannan lissafin, to abubuwa za su caɓe. Kowa ma zai iya zuwa ya ce shi ma bai ga haɗari ba, kuma irin haka haɗarin zai iya faruwa.
Sai wannan shi kuma yake cewa, malam, menene hukunci ko kuma halaccin kasuwancin da mutane suke yi a yanzu? Kullum suna tuntuɓar 'yan kasuwa shin yaya farashi yake a kasuwa domin su ƙara wa nasu kayan kuɗi, bayan kuma tuni suka sayi nasu tsohuwar ɗauka ne a hannunsu.
To shi a ƙa'idar kasuwanci a musulunci, mutum yana da dama ya sai da kayansa a da farashin da yake so, ya sa kuɗi kaɗan ko ya matsakaici da yawa abu, duk musulunci bai hana ba. Kawai dai abin da shari'a koyaushe take kwaɗaitar da 'ya'yanta shine ka zanto mai sauƙaƙawa, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka. Ka zanto mai tausayawa, kai ma sai Allah ya tausaya maka. Shari'a kullum tana ƙara mutane wannan koyarwar da sa musu wannan a cikin zuciyarsu. Ku kyautata, sai Allah ya kyautata muku. Ku tausaya, Allah ya tausaya muku. Ku ji ƙan wasu, sai Allah ya ji ƙanku. Ku yi wa wasu rahama, kuma sai Allah ya muku rahama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayh. Haka za ka yi ta ganin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kwaɗaitarwa. Saboda haka shi ɗan kasuwa, ko da ko shari'a ba ta hana shi ya yi wa kayansa farashin da ya ga dama ba, ya ga dama ya yi farashin safe daban, na rana daban, na dare daban. Wannan duk ganin damansa ne, kayansa ne, ya yi abin da ya ga dama. Amma ya sani cewa samu tausayi zai sa shi ma ya samu tausayi. Saboda haka kada wannan damar ta hana shi wato ya ƙi neman rahamar Allah ko tausayawarsa ko abin nan. Saboda haka dan ɗan kasuwa ya tambaya yau ake nawa ake sayarwa, ya canza farashi, wannan ba laifi a shari'a ba, amma dai kullum a riƙa neman sauƙi don a samu sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai shi kuma yake tambaya malam, ya ji bayanin da malam ya yi game da haramcin saye ko sai da najasa kamar ba haya na ɗan adam. To shi ne tambayar, babu laifi idan mutum ya ɗauka ya kai gonarsa domin shi ya amfani da shi?
To wannan ya danganta da su waɗanda suke harkar noma, cewa noma idan aka sa taki na ɗan adam, shin zai cutar da kayan amfanin noma bayan an ko ba zai cutar ba? In kuma an yi noma irin wannan, to wani abu ya kamata a yi wa kayan da aka ciro daga wannan gona domin kafin a ci? Wannan duk ina ga masana harkar noma za su iya ba da wannan ansa, amma ita shari'a abin da take dubawa, tana duba istihala ne. Duk abin da ya tashi daga yanayinsa ya canza ya koma wani yanayi, to yana ɗaukan hukuncin yanayinsa na ƙarshe ne, ba yanayinsa na farko ba. Ba yanayinsa na farko ba. Wato misali a ce wannan shuka an shuka ta, an sa mata takin da yake najasa ne, amma kuma abin da ya tsiro ɗin ai ba najasa ba ne, duk da cewa daga wannan takin ya samu ya yi kyau, ya yi yabanya, ya ba da sha'awa, ya zama abinci. To amma ba shi ɗin ba ne. Haka ba zai ɗauki hukuncin asalin abin da ya samo, abin da shine istihala. Yanzu ka kula, Allah subhanahu wata'ala ya sifanta cewa nono da muke sha na dabbobi yana fita min bayni farsin wa min bayni farsin, min bayni damin, min bayni farsin wa damin labanan khalisan. Ana samun tataccen nono da yake fita daga tsakanin jini da kuma abin tumbi na dabba. To daga nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake fitar da nonon da ake sha. Kaga nono in ya fito kuma ba za ka gan shi ja ba da alamar jini, ba za ka gan shi da alamar abin nan tumbin dabba ba, duk ba za ga wannan ba. Saboda mai? Saboda ya canza. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan cikin ayoyinsa. Idan za ka yanka dabba, ba za ka ga nonon ina yake ba. Ba wanda ya yanka dabba ya ga tarin nonon a cikinta. Amma kuma daga nan Allah subhanahu wata'ala ya ce yana fita.
Min bayni damin wa min bayni farsin wa damin, tsakanin abin ɗin kashin dabba da ke tumbinta da kuma jini wanda yake jikinta. Saboda ya tashi ya koma wani abu fari fat ban sha'awa. To wannan ita ce istihala. Yasa dabbar da ake cewa abin nan jallala, kamar agwagi da suke cin kwatami ko wani abu, sai in ka za ka ci su, ka aje su, ka tsare su kwana 3 saboda abin da suka ci ya canza ya koma ya zama jikinsu. To ya jikinsu kenan sai ka yanka ka ci. Idan ka ci su da abin a jikinsu kuma ya zama maka guba ko ya zama maka wata cuta. Saboda haka shi abin da musulunci ke duba kenan. Saboda haka dan an shayar da shi da abin da yake najasa ce ɗan adam, ai abin da ya tsiro shi ba najasa ba ne. Sai dai kawai ya danganta da su masana harkar shuke-shuke, su kuma su za su iya gaya maka a kafin a yi amfani da shi, ko a wanke shi da kaza, ko a ajiye shi lokaci kaza ko kaza ko kaza, wannan su za su iya. Amma ta fuskar shari'a ba wani laifi. Abin da ya hana shi ne ka sayar da najasa, wannan haramun ne sai da ita.
To sai nan take cewa malam, ita tana da abokiyar zama ne wadda ko da ta gaishe ta ba ta amsawa, kuma take babu wata magana da take haɗa ta da ita idan ba abu za ta tambaye ta na aikin gida ba, kuma da aka tambaye ta ita wata ɗin sai take cewa ai gaisuwar ce ba ta so. To sai take tambayar malam, shin idan ta daina gaishe da ita ba ta yi laifi ba a wurin Ubangiji?
Ƙa'ida kai za ka kalli abin da yake kanka na wajibi, sai ka sauke haƙƙin da yake kanka. Shi kuma wanda yake akwai kai ma haƙƙinka a kansa, in bai sauke ba shi kuma Allah zai tambaye shi. Saboda haka in kin gamu da ita ko kin ganta, inda ya kamata ki mata sallama, ki mata sallama, ki ba ta haƙƙinta. In ta miki sallama ki ansa, in ta ƙi miki magana ma wannan ita ya shafa, ke dai kin sauke haƙƙin da yake kanki. Saboda kar ki ce ke za ki buris da ita, ki watsar da ita saboda ta watsar da ke. A'a, ki ci gaba da ba ta haƙƙinta. In ya so ke kuma Allah subhanahu wataala sai ya baki, sai ya karɓo miki naki haƙƙin. Kuma wannan abin ita ya shafa ba ke ya shafa ba. Kar ki ce za ki yanke abin nan, yi mata sallama, ko in ba ta da lafiya ki dube ta, ki jajanta mata in wani abu ya same ta, duk ki ci gaba da yi. Ta yi miki ba ta yi miki ba, wannan kuma kanta ta yi wa.
Sai yake take cewa ita kuma tana son ƙarin bayani game da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan wasu mata da yake ba za su shiga aljanna ba daga ciki akwai wadda aka ce kawunan su kamar tozon raƙumi. Sai to a wannan lokacin idan mace ta tsefe kitsonta takan ɗaure gashin da ribon ko wani abu dai kafin a yi mata kitso. Take cewa to idan ta saka hijabi kan yakan yi tudu. Sai take tambayar malam, wannan ma zai iya shiga cikin wannan hadisi ko kuwa dai ba zai iya shiga cikin wannan.
Eh, hadisin yana faɗar mata da suke yin wata shiga da za su jawo hankalin mazaje. Daga ciki akwai irin wannan a tara gashi, a turo shi baya ko a tura shi sama kamar tozon raƙumi, yadda namiji in ya gani zai ja hankalinsa, zai kai idonsa, zai kallace ta. To wannan shine abin da hadisin yake nuna, cewa suna tara kan gashi a kansu su ɗaga shi kamar tozon raƙumi. Haka nan matar da za ta tare kan gashi ta tura shi a baya ta ɗaura abin nan, tana tafiya ana gani, abin da tana yi ne don ta jawo hankalin mutane su ce tana da gashi a bita da kallo da sauransu. Ba har ma ce ake a cuci ba, wato a cuci maza. Saboda haka wadda ma ba ta da shi sai ta samu wani abu ta ƙulla yadda zai tudu. Kaga dai shi ne dai abin da hadisin yake magana, cewa ru'usuhunna ka asminatil bukht, wato kawunan su kamar tozon raƙuma. Ka dubi raƙumi tozon su zaka ga ya ɗago, to haka ga kawunan su sun yi wani ɗauri, sun kila gashi guri guda ya ɗago saboda hankalin maza ya tafi a kansa. Saboda haka baya halatta irin wannan shigar wanda za ta riƙa jan hankalin namiji, wanda abin da kuma shari'a ba ta so kenan.
To sai wani ke ce assalamu alaikum malam, tambayar shi ita ce menene sahihancin cewa idan aka yi sallar la'asar ba za a ƙara yin wata sallah ba sai an yi sallar magariba? Shin idan mutum ya shiga masallaci zai yi sallar magrib ba zai yi tahiyatul masjid ba kenan?
Ita tahiyatul masjid wata sallah ce mai sababi, wato an ce a yi ta ne saboda wani dalili da ya taso, ba haka kawai mutum ya tsiri ta ba. Ce idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, haka hadisin ya ce.
In ɗayan ku ya shiga masallaci, to kada ya zauna sai ya sallaci raka'a biyu. Kaga dalilin yin ta shine ka shiga masallaci kuma kana son ka zauna. Idan za ka shiga ka wuce, wannan kai ba da kai ake ba, wanda zai shiga ya zauna. In ka shiga amma a tsaye za ka gama abin da kake, ba zama za ka yi ba, shi ma duk bai shafe ka ba. Cewa aka yi wanda zai zauna fala ya jilis, kai ya zauna. Saboda kaga dalilin yin ta shine shiga masallaci kuma da niyyar zama. Wannan shi ita ce sallar da ake cewa zawatul asbab, wato sallolin da suke da dalilan yin su. Waɗannan suna fita daga umumin nahi, sun fita daga wancan gamamman hanin da aka ce la tusallu ba'da al'asr, kar ku yi sallah bayan la'asar. Bayan la'asar sai aka ce sai wannan da ya zo sai aka ce to banda wanda yake da sababi. Idan wannan kamar mutumin da ya ɗawafi zai raka'a biyu, rakatai tawaf, to su ma a kowane lokaci in ya so zai sallace su, ko da ko bayan la'asar ne, in ya yi wannan ɗawafi zai yi wannan raka'o'i biyu, ba za a ce sai ya bari sai magariba ba. Saboda me? Saboda sababi ne ya jawo zai yi, ba haka kawai ya ƙiri su ba. Ba annawafilul mutlaqa ba ne, annawafil ne zawatul asbab, suna da sababba. Saboda sai su fita daga cikin wancan gamamman hani na cewa kada ku yi sallah bayan la'asar. Kamar sallar jana'iza misali, sallah ce amma ana yin ta bayan la'asar saboda tana da sababi, ita ce shine rasuwar da aka yi, za a sallaci gawa a kai ta makabarta. Kamar sunnatul wudu. Sunnatul wudu shine mutum in yayi alwala yayi nafila raka'a biyu. To ita ma wannan sunna ce wacce take da sabab. Sabab ɗinta shine ka jaddada alwala, to kana iya yin nafila biyu a dalilin wannan jaddada alwala. Zaka duk wata sallah wacce sababi zai sa a yi ta, to ta fita daga cikin wannan hani da aka yi. Saboda haka mutum zai yi wannan nafila idan ya buƙaci yin hakan. Haka wanda ya shiga masallaci kowane lokaci ne zai iya yin nafila. Sannan kuma nafila bayan la'asar, wasu daga cikin malamai suka ce ba gaba ɗaya aka hana ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Ali ibn Abi Talib, annabi cewa la tusallu ba'da al-asr illa wa shamsu bayda'u naqiyya. Ku yi sallah bayan la'asar sai dai lokacin da rana take faraƙal. Wato kenan an hana yin sallar ne lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi ta tafi faɗuwa, don a lokacin shaiɗanu sukan fito daidai wannan lokacin. Masu bautar rana sukan yi mata sujjada yayin da ta yi fatsi-fatsi ta tafi faɗuwa. Haka nan lokacin da ta fito ta yi wannan fatsi-fatsi kafin ta yi haske, to a lokacin shi ma shaiɗan yakan fito da kansa, masu bautar shaiɗan a lokacin sukan faɗi su yi masa sujjada. Sai aka ce to ku kada ku yi wani abu wanda ya shafi ibada, duk da ba shaiɗan za ku yi ba, amma kar ku yi wani abu ya kama da waɗancan. Sai aka hana yin sallah a daidai lokacin. Da haka wasu daga cikin malamai duba da wancan hadisin suka ce sallah bayan la'asar ba haka kawai aka hana ta ba, sai lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ya sallaci ratibatul dhuhr, wato sallar ratiba da yake yin ta bayan azahar bai samu yayi ba, ya sallace ta bayan la'asar. Saboda kaga kenan ba kowace sallah ce aka hana yin ta, ko kuma ba a kowane lokaci ne bayan la'asar aka hana yin nafila.
Sai wani kuma yake cewa malam, mutum ne ya manta ya karanta Fatiha a zaman tahiya, sai da ya gama karantawa kuma sai ya tuna, sai ya koma ya yi tahiya ya sallame. Shi ne ke tambayar malam ya sallar sa take.
Ya karanta Fatiha a zaman tahiya, Fatiha ba a karanta ta sai a tsayuwa, kuma ba a tahiya ba. In mutum ya manta ya yi Fatiha a tahiya, to ya yi ƙari a cikin sallarsa, sai ya sujudi ba'adi, sai sujjada ba'adi bayan ya yi sallama, ya sake yin kabbara, ya tafi sujjada, ya sake ɗagowa, ya kabbara, ya tafi sujjada, ya ɗago, ya sallama.
Sai shi kuma ne yake cewa tambayar sa ita ce ma'aikatar su ne akwai asusu da suka tanada na ƙungiyar musulunci da kuma musulmai ma'aikata na wurin. To sai suka ba da umarnin cewa a riƙa cire kuɗi daga albashin nasu ana sanya a wannan asusu domin a gina masallaci da ke da inda ake buƙata kuma a tallafa wa marayu da marasa lafiya. Shi ke tambayar shin ya halatta idan an yi wa shugaban ma'aikatar rasuwa a ɗebi kuɗi daga cikin wannan asusu domin a je a yi masa ta'aziyya da manufar wakilan musulmi na ma'aikatar?
To ya danganta da manufofin da ya sa aka fito da asusun ake ajiye kuɗaɗen a matsayin waƙafi.
Idan daga cikin abubuwan da ake aje kuɗin akwai wannan, shikenan yana daga cikin abin da aka yi ittifaki a kansa sai a yi. Amma in baya ciki, to kada a yi abin da ba shi ne aka yi sharaɗi a kansa ba. An yi sharaɗi za a tara kuɗi a gina masallaci ko, amma idan wani wasu marayu suna buƙatar taimako an yarda a ɗauka a ciki, wannan shine abin da aka rubuta. To dan an za a yi wa wani ta'aziyya, ba buƙatar sai an kai masa kuɗi ko an kai masa kayan marmari ko abin tunda baya rubuce a ciki, to ka a buɗe wannan ƙofar. Wannan shi yake lalata ayyukan da aka tsara na haɗa, wato gamayya ta al'umma, a tsara za a yi wani abu, to shigo da wasu buƙatu wanda ba a kansu aka yi tsarin ba, su suke rusa aiki. Idan ka buɗe ƙofar wannan, to ita ma sai a yi mata haihuwa in mace ce, ko ta haihu sai a ce to a taya sai kayan barka a kai mata. Wani ya ji baya da lafiya ce su a je a ba shi kuɗin magani. Wani zai yi tafiya, to a ɗan ba shi guzuri. Da haka da haka sai a karya manufar da ita dalilin ta sa aka buɗe asusun. Da haka idan an buɗe shi da manufar tara kuɗin da za a gina masallaci, amma an ce in an ga wani maraya da yake buƙatar taimako an yarda a ɗauka a bashi, kira sai a tsaya iya waɗannan buƙatun. Saboda haka ko shugaba ko wanda ba shugaba ba, muna an je za a yi masa ta'aziyya ko wani abu, za a ɗauki wannan kuɗin a yi amfani da shi a nan ba.
Wannan shi kuma yake cewa malam kusan kullum yana yin salatu duha, amma kuma akwai lokacin da ya kamata yake cewa akwai lokacin da ya kamata a ce ya yi hutu, domin ya je wani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana barin sallah don ya huta na wasu ranaku.
Ita salatu duha ba ta daga cikin salon da Annabi ya lazimta. To ba kamar rawatib ba, ba kamar wutiri ba, ba kamar rak'atayil fajr ba. Rawatib na bayan salloli Annabi ya lazimce su in ba a halin tafiya ba, yana yin su. Wutiri Annabi ya lazimce su a halin zaman gida da a halin tafiya. Haka na rak'atayil fajr Annabi ya lazimce yin ta a kowane yanayi. To waɗannan su ne Annabi ya lazimta. Amma salatu duha ba ta daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazimci yin sa kullum. Don haka yin sa wasu lokuta da bari wasu lokuta, wannan shi yafi dacewa da sunna akan yin sa kullum kullum.
Wani ke cewa malam shi yana yin azumin Litinin da Alhamis. Yake to idan ya kasance saura kwana ɗaya ko kuma biyu kafin a fara azumin Ramadana, to zai iya yin wannan azumin kafin ko kuma da washegarin da kafin washegarin da za a ci gaba da azumin Ramadan?
Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayn illa man kana yasumuhuma man kana yasumu qabla dhalika falyasumhu. Kada ku gabaci Ramadan da azumtar kwana ɗaya ko biyu, sai dai mutumin da daman can yana azumta. Yana azumtar abin Alhamis da Litinin, to sai ya kama saura kwana ɗaya a Ramadan ya faɗo Litinin ko ya faɗo Alhamis sai ya azuminsa. Wannan ba tariyar Ramadan yake ba, saboda daman can ya saba yin azumi a waɗannan ranakun da ya yi shi. Saboda babu komai, kana iya yin azuminka ko da kuwa saura kwana ɗaya a tashi da Ramadan.
Sai mai tambayar shi kuma yake cewa malam ya halatta mutum ya je wajen jin tafsir yana kuma yana sauraro kuma sannan yana yin tasbihi ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Allah subhanahu wataala yana cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ba mutumin da Allah ya sa wa zuciya biyu a cikinsa. Zama da yana tasbihi da ambatan Allah kuma yana sauraron wani abu yana fahimta. Sai dai ɗai shi kansa sauraron karatun da nutsuwa a ƙarje shi, shi ma tasbihi ne, shi ma ambatan Allah ne. Saboda haka ba zai yi kana ambatan Allah ba kuma zuciyarka tana can wajen karatun kuma ka ce tasbihi kake. Za ga mutane saboda an maida ibadar kamar abun wasa, sai ga mutum ana ciniki da shi yana jan carbi, wai tasbihi yake, amma fa gashi ciniki ake da shi yana a'a eh a ƙara kaza kaza, amma kuma yana ta wani kwal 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 da rashin ɗaukar ta da kima. In aka zo za a yi sayayya shi kenan sai ka tsaya ka yi harkar ciniki, in an gama sai ka je ka ci gaba da tasbihinka, amma ba kana kai tasbihi kake ba kuma kuna ciniki. Wannan baya dacewa, baya kuma ya daga cikin girmama Ubangiji subhanahu wata'ala da girmama sunansa.
Wasu suna ɗaukan kawai in dai ka riƙe carbi kana jan shi to tasbihi kake, ko ma me kake kawai wannan jan carbin shine jan carbi, ba shine tasbihi ba. Tasbihi abin da kake furtawa da bakinka shine tasbihi. Subhanallah subhanallah ko alhamdulillah ko Allahu akbar ko la ilaha illallah ko la haula wala quwwata illa billah, wannan furci shine tasbihi. Amma wannan jan ƙwayoyin tasbihi wannan ba shine kai tasbihi ba. Za zama kawai a wasa kake yi da wasu ƙwayoyin carbi a hannunka, amma ba tasbihi kake yi ba. Wasu suna tafiya ana hira ma kaga yana ta wani ƙwal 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 da sunan tasbihi, wannan ba daidai ba ne. Akwai rashin girmama Allah a cikin abin da mutum yake yi da wannan siga. Zaka mutumin da ya je jin karatu to ya sa hankalinsa wajen jin karatun da fahimtar abin da ake gaya masa, abin da ake karanta masa, to shi kansa wannan zikiri ne, shi ma zai samu ladan mai zikiri.
Musamman tambayar ta kuma take cewa malam, tambayar sa ita ce, shin ya inganta cewar ba a yi wa mutum ta'aziyya idan ba a riga an kai mamaci makabarta ba?
A'a, ba inda aka rubuta ka cewa mamaci da zarar mutum ya aka yi masa rasuwa ya cancanci a lallashe shi, a kwantar masa da hankali, mamacin a yi masa addu'a. Wannan duk ya halatta, ba sharaɗin cewa sai an kai shi makabarta. Wannan sharaɗi ba ya da wani gurbi.
Wannan kuma yake cewa malam, mutum ne ya zalunce shi kuma ya masa nisa da ba zai iya neman haƙƙinsa ba. Shi ne ke cewa idan ya zo ya ba wa mutane labarin zaluntar da aka yi masa, shin ya yi laifi?
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Wato Allah baya son fitowa ana bayyana mummunar magana sai ga wanda aka zalunta. Malamai suka ce wanda aka zalunta yana da damar ya kai kukansa ga wanda zai share masa hawaye, alƙali misali ko wani babba wanda zai iya bi masa kadin abin da aka yi masa, yi masa zayyana masa duk abin da aka yi masa na zalunci. Wannan ba giba ba ce, ba kuma bayyana mummunar magana ba ce. Haka nan wanda yake ganin zai ba shi shawara, an masa wani abu da ba mai daidai ba, abu yake ganin akwai wanda in suka tattauna zai ba shi wasu shawarwari za su amfani shi, kuma ba laifi ya faɗa. Saboda haka idan yana faɗa ne don a taimaka masa, ko yana faɗa ne don a ba shi shawara, ko wasu yake ganin za su yi hulɗa da wannan mutumin da ya zalunce shi, ya ƙoƙarin ya ja hankalinsu kar su faɗa cikin komarsa ya zalunce su, ya gaya musu cewa to a baya gashi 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 abin da ya mun, wannan duk babu laifi. Amma kawai haka kawai yake faɗa don da ya huce haushi, wannan ba shi da ma'ana.
Wannan tambayar ita kuma take cewa malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah sai kuma bai karanta basmala ba lokacin karatun Fatiha?
Babu komai, sallarsa ta yi. Dan bai bismillah ba sallarsa ba ta ɓaci ba, sunna ce ya fara da bismillah. Mutum bai yi ba kuma ba a cewa sallarsa ta samu matsala.
Sannan kuma mai tambayar ke cewa assalamu alaikum malam, ya ingancin hadisin nan na ikhtilafu ummati rahma, ma'ana saɓanin fahimtar al'umma ta rahama ce, kuma a wani littafi zai iya samun hadisin?
Ma'ana asali ba ma hadisi ba ne, ba ya da asali, ba shi da ko isnadi. San abu aka ce la asla lahu gurin malaman hadisi, ma'ana bai da ko isnadin ma da za a ce mara kyau. San wani zai zo da isnadi haddasana wane wane wane, ƙarshe a ce maka isnadin a ciki akwai mai rauni, akwai mai kaza, akwai mai kaza. To shi wanda bai da ma haddasana din babu ita, kawai haka aka tsince shi gunduwarsa. To wannan hadisi bai da asali. Sai duba silsilatul ahadith ad-da'ifa da Sheikh Nasiruddin Albani yana daga cikin hadisan da ya kawo ya magana a kansu. Malamai a gabaninsa Jauzi su Sagani da abin nan littafin Alfawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a na Shaukani duk sun yi tambihi a kansa cewa hadisi ne marar asali.
Sai wannan yake cewa malam, menene gaskiyar cewa duk dabbar da ta fito cikin ƙwai halal ne mutum ya ci?
Abin da ake ƙa'idar da take nabawiyya, ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar shine naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhi nabin min as-siba wa an akli kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin duk wani wanda yake duk wata dabba da take da wato fiƙoƙi na farauta.
Dabba da take da fiƙa ta farauta kamar irin zaki, kaga yana da fiƙoƙi wanda da su yake farauta, to irin su an haramta cin su. Sannan Annabi ya hana cin duk wani tsuntsu wanda yake da abin nan mikhlab. Mikhlab shine kumba ta farauta, irin su abin nan, irin su mikiya, irin su shaho, irin su shirwa, irin su hankaka. Duk wani tsuntsu wanda za ka ga yana da kumbar da yake tafo abin farautarsa da ita. Ko da kuwa ƙwai ne ake yanzu kamar irin su mikiya, irin su duk ai ƙwai suke yi, ƙyanƙyasa suke yi, ba haihuwa suke yi ba. Amma ba za a ci su ba saboda wannan nab ɗin da suke da shi. Annabi ya ce abin wannan mikhlab ɗin da suke da shi, shi wannan kumbar ta farauta. Wannan ita ce ka'ida ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, kuma hadisi ne tabbatacce.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan ƙarshen shirin namu a wannan rana, sai dai kuma za ku iya kuma da naku saƙonnin tambayoyin ta hanyar amfani da hanyar aiko da saƙonnin text ko kuma WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.